Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hakika Allah shi ke shiryar da bayansa, musamman a lokacin da ya ga dama. Ko ba komi za a iya cewa yarinyar nan dai da aka fi sani da Safara'u, wato dai wacce aka kora a cikin fim ɗin nan na Kwana 90, wanda daga bisani ta zo ta haɗe da wannan mawaƙin nan da aka fi sani da Mr. 442 da su Ola of Kano, wanda ta zama mace ɗaya tilo a cikinsu, wanda ake gani suna gurɓatar mata da tarbiyya da kuma tunani, wanda hakan ya saka aka yi ca a kan ita Safara'un. Wanda yanzu haka da muke wannan jawabi, shi Mr. 442 da Ola of Kano a ƙoƙarin yin biza ko kuma mu ce fasfo na tsallakawa ƙasashen Turai, an cafke su a can ƙasar Nijar, wanda yanzu haka suna gidan ɗan kande. Safara'u, wacce ake kira da Safa, ta yi wasu kalamai a ɗan kwanaki ɗaya biyun nan a kafafen sada zumunta, musamman na Facebook, inda ta yi maganar da ya ja hankali kuma ake ganin alamun shiriya ya fara huda zuciyar Safara'u, domin dai ta nuna cewa ita fa yanzu ita wannan rayuwa ta ishe ta haka, yanzu miji take nema domin ta yi aure domin ta bar waccan rayuwar. Ta ce nutsuwa take buƙata da kuma saita rayuwa da kuma dawowa ta kan tafarki na gari. Abin da ta zaɓa kanta yanzu shine yadda za ta samu miji domin ta koma ibada ga mahaliccinta ta hanyar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato aure. Wannan maganar ya sa kafafen yaɗa labarai da dama suke yaɗa wannan batu da Safara'u ta faɗi, domin dai yarinyar da ake gani shaiɗan yana buga mata ganga tana tiƙar rawa, kuma duk inda aka yi na jan hankalinta da yi mata nasiha ko wa'azi, sai ka ga amsar da za ta fitar ba mai daɗi ba. Amma yanzu ita ce take furta kalamai na nadama a cikin yadda ta ɗauko tsarin rayuwarta. Wannan ya sa ake kyautata zaton cewa nutsuwa da shiriya ta Ubangiji ta fara dukan ƙwaƙwalwar Safara'u, wanda dai a yanzu za a iya cewa ko ba komi ta fara ɗaukan hanya. Wannan dalili ya saka a koda yaushe idan ka ga wani yana aikata ba daidai ba, ko kuma wani abu na saɓon Allah, ko kuma wani abu na cutar da al'umma, ko kuma na ɓata tarbiyya, abin da ya kamata mu yi, mu gane asalin su 'yan uwanmu ne, kuma 'yan uwanmu ne musulmai. Idan ka duba kuma za mu ga yarenmu ɗaya. To mafi akasari abin da ya fi cancanta shine a yi addu'a, wato a roƙi Allah ya shiryar da su, domin dai ba wanda ya zama wato mai tsoron Allah ko kuma ya zamto wanda yake babba a gurin Allah sai wanda ya fi jin tsoronsa. Don haka sai mun dage wa yi wa kanmu addu'a, ƙannenmu, yayyinmu, domin dai da zarar mun ga wasu suna yin abin da bai dace ba, muna afka tsinuwa gare su. To haƙiƙa mu sani wannan tsinuwar idan ya yi tasiri a kansu, to fa suna zaune cikin 'yan uwanmu da ƙannenmu da yayyinmu, kuma za su yi mu'amala da su, wanda mu'amalar tsinuwar nan mu kuma da muka jefa musu zai tasirantu a rayuwar 'yan uwanmu na jiki, wanda kwa duk wanda ya ga nashi yana tumbele a kan titi tabbas ba zai ji daɗi ba, balle ya yi farin ciki da hakan. Don haka zai fi kyautuwa mu ci gaba da yin nasiha gami da jan hankali ga wayanda muke gani suna abin da ba daidai ba. Sannu a hankali sai zuciyarsu ta nutsu da kalamanmu domin girmama su da kuma nuna su ma mutane ne. Amma ba ka yi wa mutum faɗa ko ka nuna masa gaskiya cikin izza ka kuma nuna shi jahili ne bai san rayuwa ba. Ta hakan ne ko da wani ya yi niyyar dainawa ba zai daina ba, kamar dai yadda ya sha faruwa musamman ga wannan masana'antar da Safara'un aka kore ta daga ciki, wato masana'antar shirya fina-finai, wanda da yawa tsinuwa ne da aibata su da faɗin wasu maganganu marasa daɗi a kansu wani lokaci ke kai su ga yin abin da suke yi. Da fatan mutane za a kiyaye. Kazalika daga ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuma shiryar da mu shirin addini, ya kuma dawo da Safara'u kan tafarkin nan nashi Hanyar nan tasa ta ihdinas siratal mustaqim da dukkanin 'yan uwanmu mata da mu kanmu mazan baki ɗaya. Allah ya shiryar da ita ya kuma dawo da ita kan hanya, ya kuma ba ta miji na gari, ya kuma shiryar da zuri'arta.